Yau Lahadi 26 ga watan 7 na shekara ta 2020 miladiya.
Ga wanda suke bin mu, mun ɗauko bayani na sihiri na lalata rayuwa gaba ɗaya da kuma larurar salihai. Mun ce sihiri na lalata rayuwa to akan yi shi ne don a ɓata dukkanin abin da yake rayuwa ne, duk abin da zai kasance sai da shi ne rayuwa za ta yi daɗi, to shine shi wannan sihiri yake lalatawa. Kenan duk wani abu da akan yi sihiri a kansa, saboda haka wannan sihiri duk ya haɗe su gaba ɗaya. Irin wannan sihiri yakan ƙunshi kuma sihirce-sihirce ko guda 10 ko guda 20 ko guda 30, gwargwadon irin yadda shi wanda yake so a yi wannan sihirin ko wannan bokan, gwargwadon irin yadda yakan yi irin wannan nau'o'in sihirin da yake so a yi wa shi mutumin ko a yi wa ita matar. Maiwa bayanin da za mu yi nan gaba zai sa dai a fahimci abin. Idan an ce kuma larurar salihai ce, to ita kuma duk wani abu da akan yi sihiri a kansa da duk wani abu da shedan ko kuma wani aljini yakan yi saboda cutarwa da ɗan adam, to ita kuma wannan larurar ta haɗa gaba ke. Shi sa waɗannan nau'o'i guda biyu suke da wahalar warkarwa. Abin da yasa suke da wahalar warkarwa saboda rashin sanin su da ba a yi ba. Kadan mun ce sihirin lalata rayuwa duk ya ƙunshi nau'o'i da ire-iren sihirai da akan yi wa mutum. Mai yawa a samu mutane kamar guda 20, kowa akwai irin sihirin da aka yi masa. To shi kuwa sihirin lalata rayuwa, sihirin da aka yi wa yannan mutane 20 daban-daban, kowanne sihiri irinsa daban. To kuma shi ne aka dunkule aka yi wa wannan shi shi kaɗai. Wannan ne ya saka sai a rasa yadda za idan ayar Ƙur'ani ce, idan abubuwan karya samu ne, duk za a zo a yi, amma sai a ga irin wannan sihiri bai karyu ba. Idan kuma an ce ga waɗansu mutane su ma sun kai 20, wani samma aka yi masa, wani aljanu ne suka shafe shi. To idan larurar salihai ne, duk waɗannan abubuwan da aka yi mutane 20 daban-daban ko aljanu suke haddasa musu daban-daban, to kuma sai ya kasance mutum ɗaya ne kawai shi kaɗai shi ne kuma yake da waɗannan larurorin gabaki ɗaya. Saboda a gane cewa akwai nau'e-nau'e ire-ire na sihirce-sihirce wanda a kansa za mu yi bayani. Abin da ya sa irin waɗannan sihirce-sihircen da akan yi su, musamman abin da ya shafi sihiri na lalata rayuwa, a gane cewa kowanne sihiri akwai irin alamunsa, sannan kuma akwai abin da yake warkar da shi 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 kaɗai. Saboda haka abin da zai karya wannan sihirin ba shi zai karya wancan ba. Alal misali, an yi wa mutum sihiri na a haukata shi, to hanyar karya sihirin hauka daban yake. Wani kuma kila an yi masa sihiri ne don saboda a hana shi aure ko a hana ta aure, to hanyar karya wannan sihirin daban yake, ba irin su ɗaya da na karya sihirin rashin lafiya ba ko karya sihirin wato hauka ba. To haka kowanne sihiri akwai alamunsa, akwai kuma hanyar karya shi. In ba a fahimce shi ba, to idan aka yi maganin sihirin karya wani sihirin daban amma a wannan, to ba zai karye ba. Kuma wannan ba wai sai lalle a sihiri ba, ka'ida ma ta likitanci, ka'ida ta magani, abin da philosophers, scientists da daktoci suka tabbatar shine kafin ka ce za ka yi magani, za ka fara ba da magani har sai tukuna ka fahimci cutar, ka tabbatar lalle lalle ita ce, sannan kuma ka fahimci maganinta, ka san lalle lalle shi ne maganin ba wani ba. Sannan ka zo kuma ka ba da maganin yadda ya dace da yadda aka tsara. Kar ka bari yawa, kar ka bari kaɗan. Ma'ana kar adadin abin da za a yi amfani da shi ko yawansa ya kasance ya yawa ko ya kaɗan. Kamar inda lokacin da za a yi amfani da shi, awa nawa ne, kwana nawa ne, sau nawa ne a rana, sannan kuma kwana nawa za a yi ana amfani da shi, ko wata nawa za a yi amfani da shi, shi ma ya kasance ba a daɗa ba, ba a ƙara. Idan aka rage ba zai yiwu ba, idan ya wuce zai kuma haddasa waɗansu cutocin, ƙila ma sun fi waɗannan ɗin waɗanda ake yin maganin, aka tanadi maganin saboda su. Saboda haka, dan saboda wani ya ce ai wannan sihiri ne, ko kuma watakila an yi karatu wani aljini ya ce sihiri aka yi masa ko sihiri aka yi mata, to sai an bincika an gano wannan sihirin ne. Saboda haka in dai har kai mai maganin ne, in dai har kai likita ne, ai kana da wani mizani, kana da waɗansu ƙa'idoji wanda za ka iya ganowa wannan sihiri iri kaza ne.
amma ba kaza ba ne. To saboda haka sai ka gano wannan sihiri ne, amma dan saboda an zo an ce da kai sihiri kaza, sai ka ce to za ka ba da maganin sihiri. Wannan ana yin kuskure, saboda mai yiwuwa ka ba da maganin karya sihirin wanda ba na wannan ɗin ba ne, ya kasance ka zo kai ka wahala, a ƙarshe ka ji kunya, su kuma an ɓata musu lokaci, sihirin ya ci gaba da yin tasiri, shaiɗanun sun ci gaba da ƙara ƙarfi da kuma samun waɗansu dabaru tun da sun ga ana ƙoƙari a kore su, to kuma sai a zo a ƙarshe a bai yi ba, a sake zuwa wani gurin shi ma in bai fahimci wani irin sihirin ba ne, hakan nan za a sha wahalar, wanda da ƙarshe dai marar lafiyar nan ya kasance ya shiga mawuyacin hali, ƙila ma kuma in ba a yi sa'a ba a ƙarshe su shaiɗanun da bokayen ya kasance su zama sanadiyya da izinin Allah wato na ajalinsa. Saboda ka lallai ne wannan abin da za a yi maganinsa sihiri ne, wani shafar aljanu ne, a wata cuta ce ta hanyar jini, cuta ta hanyar cin abinci, irin waɗannan cutocin abin da ya shafi hanta ne, abin da ya shafi ƙoda ne, abin da ya shafi hawan jini ne, abin da ya shafi HIV ne, abin da STD ne, abin da wato sexual transmitted diseases, irin cutoci waɗanda ake ɗauka tsakanin maza da mata. To lallai lallai kowanne sai ka san shi ne, kuma ka san maganin, kuma sannan an yi maganin daidai irin yadda yawansa yake ko adadinsa yake da kuma adadin lokacin da za a yi amfani da shi, sannan ne zai yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce kowace cuta tana da magani. Saboda haka kowace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, cuta ya kasance an fahimce ta, kuma aka zo aka yi maganinta, kuma aka yi maganin daidai yadda ka'idar ba da wannan maganin take ga irin wannan marar lafiyar, to za a warke da izinin Allah. Saboda haka za a gane cewa ba kowane magani ne zai magance kowace cuta mai kama da juna ba. Wannan shine wanda muke fata mutane su da kansu su fahimci wannan bayani, waɗanda kuma suke taimakawa mutane su fahimci wannan bayani, ko ba masu magani ba ne da Alƙur'ani, ko da likitoci ne. Saboda haka zai taimaka ƙwarai da gaske. Amma mu mukan ƙara har yanzu, bayan ka fahimci cutacce, bayan ka fahimci lalle wannan shine magani, bayan kuma ka ba da shi daidai yadda ya kamata, to kuma sai ka dogara da Allah, sai koma gare shi kuma ka nemi ya warkar. Kuma har yanzu yadda ka fahimci cutar, ka fahimci maganin, kuma ka tabbatar cewa ba maganin ne shi kansa tsuran kansa yake warkar ba, Allah ne subhanahu wata'ala, tunda dama shi ya sa cutar. To ka kuma nemi ƙoƙarin ka fahimtar da shi marar lafiyar, haka shi ma ya fahimta, ka fahimtar da waɗanda kuma ko suka kawo shi ko suke tare da shi su ma su fahimta. Idan imaninku da gaskatawa ta zo iri ɗaya, mai yawa ma a take a warke. Amma in ya zama kai ka yadda wannan shine magani, amma shi marar lafiyar shi bai imani da haka ɗin ba, ko shi mai rashin lafiyar ya yadda wannan maganin in ka bai zai yi, to amma kuma kai da ka bashin zuciyarka tana rawa, to duk maganin ba zai yi ba. Ko maganin bature ne, sai tukunna marar lafiya ya yi imani lallai zai warkar da shi sau 60 cikin 100, shi kuma maganin ya ƙarasa 40 ɗin. Haka ka'idar take. Lallai warkewa daga kowace irin cuta tana tare da shi kansa marar lafiyar da kuma shi wanda zai ba da maganin. Idan ya kasance mai ba da magani ya yi imani da abin da zai bayar, wanda kuma sannan za a yi wa maganin ya yi imani da abin da za a bashi, zai kasance ko a take ya warke, ko da ya fara shi kenan kawai ya warke. Amma idan an samu saɓani na fahimta, to shi kenan sai fa a yi kwana da kwanaki, wata da watanni, shekara da shekaru. In ma an bar wannan likitan an koma wajen wancan, in ba hakan ne imaninsu da yadda ya zama daidai ba, to wannan magani ba zai. Nakan kwatanta da misalin a ce ga wata kaza tana shure-shure za ta mutu, kuma ga wuƙa mai kaifi, wuƙa mai kaifi ce. To amma idan ba a ɗauki wuƙan nan aka je aka yanka kazar ba, sai dai ta mutu duk kaifin wuƙar. Ko kuma a'a, an ɗauki wuƙar amma an ɗora a wayan kazar, amma mai yankan ƙarfin hannunsa ba zai iya dirzawa har ta yanka ba, ba ta yanku ba. To haka nan mu ɗauki babu yadda za a yi kaza ta yanka kanta da kanta, dole sai an samu abin yankan, kuma sai an samu wanda zai iya yankawa. Wannan shine abin nake so na Ɗan shimfiɗa don a fahimci me ake nufi. Saboda haka idan an ce sihirin lalata rayuwa, mu ɗauka ya ƙunshi sihirai guda 20. Sihirin farko sai ka fahimce shi tukunna, kuma ka fahimci maganinsa, kuma ka fahimci hanyar karya shi, sannan ka yi kuma ka dogara da Allah. Idan ya karye, sihiri kuma na biyu shi ma sai ka fahimce shi, ka kuma san maganinsa, ka san abin da zai karya shi, ka san kuma hanyar da ake bi a karya ɗin, kuma ka bi ta daidai, kuma ka dogara da Allah da kai da marar lafiya, to sannan zai karye. Kenan kaga sihiri biyu ko da an ɗauka a sati ɗaya ɗaya zai karye, to kaga za a ɗebi lokaci mai tsawo. To shine sai Allah subhanahu wata'ala mu kuma sai ya ba mu abu guda ɗaya, hanya guda ɗaya, yanayi iri ɗaya, wanda duk zai musu raɗar 'yan kaɗanya ga baki ɗaya, ya karya su ga baki ɗaya. Wannan kuma shi ne ke cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Kenan lokacin da za a ɗauka wajen karya sammun lalata rayuwa wanda ya haɗo sammomi a ƙarƙashinsa, lokacin dai shi ne kuma wanda za a ɗauki lokacin karya sihiri guda ɗaya. Na ce zai karya a sati 3, to shi ma wannan zai, wa'annan duk za su karye da izinin Allah a wajen mu a sati 3 ɗin. In zai karye a rana ɗaya, to mu ma zai karye, duk za su karye gaba ɗaya a rana ɗaya. Shine wannan ina faɗar wannan shekaru da yawa, kuma kar a manta fa ƙwarewa ce fa ta shekaru fiye da 50, ba wai na yanzu ba ne, ba na shekara 10 ba ne, ba na 20 ba ne, ba na 30 ba ne, ba na 40 ba ne. Wataƙila masu sauraro na ƙila waɗanda za a samu cewar sanda muka fara wannan taimako an haife su, za a samu cewa 'yan tsirari. To haka kowace irin in shafar aljanun ce, in mayu ne, sai ka fahimci lallai mayun ne, kuma ka san maganin mayun, kuma ka bi hanyar da ake warkarwa da irin wannan maitar, ita ma iri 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 ce, ita ma kuma hanyar warkar ta iri iri ce. Sannan kuma ka dogara da Allah. Kuma bayan shi marar lafiyar ya fahimci wannan maitar ce, idan ya zama cewa wanda zai fahimta ne ba yaro ne ƙarami ba, ko kuma a'a wanda yake kula da shi ya fahimta. Haka ma idan shafar aljanu ce, sai ka fahimci wa'annan irin aljanu ne tukunna. Akwai aljanu wa'anda ramuwar gayya ce ta kawo su, akwai aljanu yan tamori, morewa ce ta kawo su, kawai ba wani abu aka yi musu ba, shi wanda suka shafa ɗin bai tankadar musu ba, bai barar musu ba, haka kawai don su more, kawai su yi dariya, su yi nishaɗi, su nuna fin ƙarfi. To saboda haka suka yi. Wani kuma saboda ramuwar gayya, yila an zuba masa ruwan zafi, yila an taka masa abinci, yila an taka masa yaro, yila an dame su da karatu ana hayaniya, su abunsu hayaniya ce, su ce sai sun ramuwar gayya. Yila mutum ya faɗo daga sama ya faɗa a kansu, su ce samsam ba zai ɗoru ba don saboda ya faɗa a kansu, shi kuma ga halin da yake ciki na cutuwa, kuma bai sani ba, kuma bishiyar kuma gonarsa ce. Ko kuma wani ce a saboda matarsa ce, saboda ba zai yadda ta aure ba, ba zai yadda wani aure ta ba, ko ba zai yadda ta haihu ba, ko ya saukar mata da jini, ko kuma a'a mijinta ne shi, saboda haka ba za ta yadda ya kusanci matarsa ba, ba za ta yadda ya haihu ba, ba za ta yadda ya yi aure ba, ko in ya yi auren ta kashe. Duk irin waɗannan sai ka fahimci wanne ne irin wannan shafar aljanin, wanne iri ne. Akwai a littattafan malamai duk irin waɗanda nake faɗa ɗin nan, an zana irin yadda hanyoyin da za ka fahimci cuta iri kaza ko shafar aljini iri kaza, ga alamarsa, shafar iri ga alamarsa, kuma ga maganinsa. Kowanne akwai symptoms, akwai a'rad. In an fahimci haka, to ga irin sihirce-sihircen da aka yi su da ɗaiɗai da ɗaiɗai, amma kuma sihirin lalata rayuwa yakan haɗe su gaba ɗaya shi shi kaɗai, ko kuma larurar salihai ta haɗe gaba ɗaya da sihirin da kuma shafar aljanin gaba ɗaya. Sihiri na farko akwai sihiri na tiwala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tiwala, irin wannan sihiri shirka ne. Wato menene tiwala? Shine sihiri na soyayya, sihiri na san jaraba. Wato ya zama mace tana so ta mallaki miji, ko watakila saboda baya kulawa da ita, ko kuma a'a saboda ta ga yana son wata, ko kuma a'a gaba ɗaya ba ta so ne ya aure, tana so ta mallake shi gaba ɗaya sai yadda ta ga dama da shi. To shine sai a irin wannan sihiri, shine na soyayya, ya zama a nan duniya shi kuma babu wacce yake so sai ita, ba maganar wacce yake so sai dai tata, ba wata mace da za ta ce da shi yi kaza ya yi in ban da ita. Ita yake so ya gani, ita yake so ya taɓa, ita yake so ya kusanta, ita yake so kawai. Wani yakan zama iyakacin wannan matan ne kawai, amma sauran mata su wannan Babu irin wannan sihirin a kansu. Wato kenan wato ya so ta ita kaɗai, iki duk matansa. Wani kuma akan yi iki matan garinsu gaba ɗaya, ko iki matan ƙasarsu gaba ɗaya. Wani kuma akan yi ma iki mata gaba ɗaya, dan saboda akan yi kuskure, jahilan bokaye sukan yi wannan, ko kuma ita matar dan saboda makancewa ta ce kawai na so kai a yi min aiki a kansa, ya kasance baya son wata ya mace a duniya. To fa sai ya kasance kuma in banda ita ba wacce yake so, hatta uwarsa, hatta yan uwansa mata, hatta yan uwan mahaifinsa mata, yan uwan mahaifiyarsa mata, da duk wa'yansu aminan iyayensa mata, ko da abokan aiki ne mata, ko da mene in dai mata ne, ko da yan ajinsu ne mata, duk gabaki ɗaya in banda ita wannan zai gaba babu wacce yake so. Kenan kuma in sun rabu shikenan ba zai aure, ko in ta mutu shikenan. To akwai waɗanda suke yin wannan, shine tiwala. Akwai kuma sihiri na attakayil. Sihiri na takayil shine mutum ya ganin abubuwa suna canzawa ba a yadda suke ba. Wannan abu fari ne ya gan shi baki, wannan abu dogo ne ya ganin sa gajere, ko gajere ya gan shi dogo, ko bakin ya gan shi fari, ko farin ya ga ya canza ya koma baki, ko wata kala daban. Wato mutane su riƙa cancanza masa. Matarsa ce amma ya ga ta canza, kamanninta ya canza, tana koma wata iri. Irin su ɗaya da irin sihiri wanda masu rufa ido sukan yi, kuma irinsa ne wanda a lokacin Annabi Musa alaihi salam ya kasance aka samu waɗansu masu sihiri su zo da igiyoyi, amma igiyoyin su koma macizai, sanduna su koma macizai suna haske. Shine sai Allah ta'ala ya baiwa Annabi Musa shi kuma tasa mu'ujiza. Su sihiri ne amma shi mu'ujiza ce. Hannunsa fari fat ya fi kendir, sandansa idan ya jefa ta zama maciji. Sanda ne amma kai sai ka ga maciji kake gani, igiyoyi ne amma sai ka ga macizai kake gani suna yawo. Akwai waɗanda kawai dabara ce, ko irin abin da waɗansu za su yi, kaga sun saka hankici a aljihu amma sun fito da kaza. To nan kuma akwai dabara ta sauri, saurin abubuwa a idan da nan irin yadda ba za su gane ba. To wannan daban yake, shi ma da akwai irin maganinsa wanda idan kai ba zai yi ba, hatta irin wannan abu. To saboda haka sihiri na takhayil, mutum ya riƙa ganin abubuwa ba a yadda suke. Akwai kuma sihiri na junud, na hauka, a inda mutum zai kasance kwakwalwarsa ba ta yin aiki, hankalinsa baya yin aiki, ba zai iya zama guri ɗaya ba, ba zai iya yin magana a jere a fahimci abin da yake faɗa ba, ba zai zama mai yin abubuwa irin na masu hankali kamar tsafta, kamar wanka, kamar sa tufafi da tsari, ba zai zauna tare da mutane ba, da sauran dai irin waɗannan abubuwa ɗin, wato wanda ake ganin masu hauka sai nan. Ba wai muna magana ne akan ga yadda hauka yake kuma ga a san dai akan me ake yin sihiri, don saboda a gane duk yawan su ɗin nan kuma akwai wani sihiri guda ɗaya wanda yake yakan haɗe su, shine sihirin lalata rayuwa. Akwai sihiri na humul, wato sihiri na ƙin shiga jama'a. Mutum ya zama cewa gabaki ɗaya ya fi so ya zauna shi kaɗai a ɗaki, baya son fita, baya son magana, ko shi kaɗai ya zauna, idan ɗaya ya zo, biyu, ya ga sun yi uku, sun huɗu, to ko dai ya tashi ko kuma ya yi kaman ya toshe kunnensa, duk maganar da za su yi ba zai sa baki ba. Allah Allah yake su tashi su tafi. Ba zai riƙa walwala da kowa ba, ko da iyayensa ne, ko da matarsa ce, ko da abokansa ne. Irin waɗannan za su yi samun tangarɗa da abokan cinikinsu, abokan hulɗarsu, ƙila malamansu, ƙila abokan karatunsu da sauransu. Da akwai kuma sihiri da akan sa na cuta, ko dai a yi wa mutum sihiri duk jikinsa gaba ɗaya, kamar mutuwar ɓarin jiki ko wata cuta, hatta irin suga ɗin, hatta irin hawan jinin nan da sauran irin cutoci, ko irin fa cutoci akan yi kuma sihiri a kansu. Cutar nan ta ƙanjamau da akwai ta sihiri. In ya zama cewa yarinyar an yi mata sihirin hana aure, ko an masa sihirin hana aure, ko dai ya kasance bai samu wacce yake so ba, ko bata samu wanda take so ba, ko kuma ta samu wanda take so amma shi kuma baya son ta, shi kuma wannan ɗin, ko duka suna son juna amma kuma yan uwan wani su kuma ba sa so, yan uwan shi yaron, ko yan uwan yaron suna so amma yan uwan yarinyar ba sa so, ko duk su hudun din yaran suna son juna, iyayensu duk sun yadda a yi wannan aure, wani kuma daga waje ya zo ya soke. Yau kuma sai ya kasance ba a samu wanda zai soke din ba, shikenan kuma an shirya za a yi auren, kuma sai a ga cuta irin ta zamani kuma ta bulla, da yake ana ce aje a riƙa yin test, ta bulla a jikin wanda gashin, saboda haka dole a haƙura. To alhalin irin wannan cutar ƙarya ce, mun sha samun irin wannan, kuma da izinin Allah an gusar da ita, kuma an zo an yi auren. Mun samu aljanun da suka ce su suka saka. Yanzu A yanzu kuma sun fitar. To saboda haka in an ce sihirin saka cuta, to kowace irin cuta. Saboda haka abin da aka saba dama, daga ka gamu da wata irin cuta, dama asibiti za a tafi. Wannan daidai ne, maza maza a je a bincika, a ɗau jini, a yi waye, a yi waye, a yi waye. Amma kuma sai a zo sai a yi maganin bai ba. Saboda haka duk wata cuta da ya kasance gashi alamun cuta kaza ne, an fahimci wayannan alamun lalle na cuta kaza ne, tunda cuta kaza ce, kamar yadda muka yi bayani, abu kaza ne maganinta, kuma ga yadda ake yin maganin. Shi marar lafiyar ya fahimta, shi mai bada maganin likita ya fahimta, kuma an zo an yi maganin kamar yadda, amma kuma bata ji wannan maganin ba sam sam, wataƙila ma abin karuwa ya a canza wata hanyar da ake warkar da irin wannan cuta, amma shi ma ya bai ba. A haƙura a yi rifarin zuwa wani asibiti da ake gan ko za su fi ƙware. Nan muke yaba wa likitoci ƙwarai da gaske, duk sanda suka zo suka yi su iya abin da suka sani, sai ga wannan cuta bata warke ba, daga ba wani abu da za su ƙara, sai su tura to a tafi guri kaza, mai yiwuwa za su iya ganowa cutar, za su iya yin maganinta. Haka ya kamata kowane mai yin magani, in ka ba da magani ka ga ba a warke ba, kar ka ce sai ka yi ta yi, za ka zo za ka ji kunya, ya zama ba a warke ba, kuma a sa ka a jerin waɗanda aka taɓa zuwa gurinsu ba a warke ba, wannan ba zai ƙara dawa ba, kuma ba zai gaya kowa ba. Amma idan aka zo kai ba a sami biyan buƙata ba, cuta ba ta warke ba, to sai ka je, ni dai iya sani na kenan, ku tafi guri kaza ko ku tafi wani gurin, shi kenan. Me yawa wata ran sai a yi tunani in wani abu ya faɗa ce to wancan bai gane ba ne, amma yau mu tafi da wannan ko zai gane, a tafi a kai masa wannan larura ko zai gane. Ya kamata a riƙa yin haka, in ba haka ba za ka zo ka riƙa jin kunya, kuma ka rasa ma wanda zai zo wajen naka, asibitin naka ko kuma cibiyar da kake warkarwa da marasa lafiya. Sannan na shida kuma akwai sihiri da akan yi shi saboda na jin murya, kasance mutum ya riƙa jin murya ko tana ba shi tsoro ko tana ba shi umarni, yi kaza bar kaza. Za a samu marar lafiyar wanda kawai ji zai ana ce da yi kaza bar kaza, ko da ce aka ce ya ki Allah to sai yadda, ba zai iya musantawa. Irin sun za ga waɗansu ma suna sai a ga mutum kawai ya kashe wani ko ya yanka wani. Irin waɗannan umarnin ne irin waɗannan shiɗanun suke baiwa wannan marar lafiya ɗin, kuma ba yadda zai, ko kuma a ce mutum ya kashe kansa, ko a ce yi kaza, ko kuma tashi ke bar gida fita, sai a ga kawai ta fita a guje. Haka za a yi ta yi. Ko kuma ko da yaushe mutum ya riƙa jin karar ko tsuntsu ko wani garan garan a kan ɗaki, ya riƙa jin motsi, ko ana jehowa duwatsu, ko ana jehowa, ko ana barbaɗo ƙasa, ko ana buga kan ɗaki, ko ana buga ƙofa, da mutum zai fita kuma ba zai ga komai ba. Ko ya ji ana magana, ko ya ji ana raɗa, ko ya ji ana kiɗa, ko ya ji ana waƙa, ko wani tsuntsu yana kuka shiru. Wani kuma ma tsuntsun ganinsa za duk inda ka tafi a duniya wannan tsuntsu yana binka. Ko ganin waɗansu ƙwaro, waɗansu tururai ne, waɗansu mage ne, ɓeraye ne, ƙadangaru ne, da irin wannan sihiri ne wanda ake na hatif. Akwai na hatif wato wanda ke na murya wanda mutum zai riƙa ji, akwai kuma wanda ya kasance na gani, irin wannan kayan da muka faɗa, da ganin abubuwa, kana ganin tsuntsu yana binka, alhalin kuma ba tsuntsun ba ne ba, amma kai duk amma ya hana ka sakat. Ko kana ɗaki in ka leƙa ta windo sai ka gano shi yana kallon ka, ko suna kallon ka, ko kai ta ganin ƙadangaru a cikin bango, in ka kwanta bacci ma ka gansu, ko a riƙa jifan gidan, a riƙa cewa to a tashi, abin a gidan yake. To duk akwai irin waɗannan sihiri ɗin waɗanda suka yi su sun san dalilin da yasa suke wannan. Wannan shine kaman wato na sihiri na shida kenan, iri shida. Insha Allah za mu ci gaba da kawowa sauran sihirce-sihirce ɗin don a gane cewar daban-daban suke, amma ko da guda shidan nan ne aka ce an haɗe mutum su gaba ɗaya a lokaci ɗaya, babu shakka mai magani zai diriri ce. Shi sa za a samu cewa waɗansu su kansu malamai ne, amma kuma sai irin wannan sihirin mai yawa ya same su, su yi duk abin da suka sani, amma kuma yana nan kamar tun da Allah ya wuta ce aka zuba mata kanansa. To shi irin wannan ne ai din muke cewa duk wani abu da aka sani, in ce da za a karanta Ayatul Kursi miliyan irin wannan, a yadda muka jarraba cewa ba za a samu lafiya. Da za a sauke Ƙur'ani dubu nawa, da za a tafi Maka, Madina, a yi ziyara, a sha ruwan Zamzam, a yi ɗawafi, wataƙila ma idan aikin haji ne har a yi aikin hajji, amma sai dai a dawo da irin wannan larura ɗin, don saboda waɗannan abubuwa da muka faɗa ke suna magance abu ɗaya, sihiri ɗaya, wannan ya magance sihiri ɗaya. To amma sihirce suna da yawa. Ko kuma idan larurar salihai ce, Iblis ne da kansa, shi ko Ayatul Kursi a bakinsa aka ji falalarta da farko kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya tabbatar da abin da ya faɗa haka ne. Idan Ƙur'ani ne, akan idansa aka saukar da Ƙur'anin da sauran littattafai na sama da annabawan, duk akan idansa ne. An kuna sanin da cewa Annabi Adam ma lokacin da aka gina shi, kafin ma a busa man rai, Iblis din yakan zo wucewa sai ya gan shi, ya ma kwankwasa cike wannan aka busa wannan rai za a yi rigima. Saboda dukkan ai komai ya sani. Iblis ɗin nan ba wai ordinary ma wato mala'ika ba ne, shugaban ma mala'iku ne. Kafin ya ƙi yin biyayya ya yi sajada ga Annabi Adam, a rage masa matsayi. Amma har yanzu komai da komai nasa yana nan, tun da ya roki Allah subhanahu wataala, rabbi anzirni ila yau, ka jinkirta mini, ko kuma la'ina kartani. Wannan da har a kansa ne wato kai min demotion, kai dismissing ɗina a matsayina na shugaban mala'iku, to shikenan, la'ina kartani ila, da za a ce ka jinkirta min, kar ka kashe ni har tashin kiyama, la hata ni kan na zuriyatahu illa qalila, sai na batar da, na cutar da zuriyarsa in ban da yan kaɗan, kamar wanda Allah ta'ala ya faɗa a gaba, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, kamar yadda yake a suratul Isra'i, ai bayina baka da iko a kansu. In shi ne da kansa ya ga wannan yaron ko wannan yarinyar ko wannan mutumin zuwa gaba za su cika duniya da adalci da taimako da shiriya da faranta bayan Allah rai, to duk hanyar da zai bi ya ga ba su kai wannan matsayin ba zai bi, sai dai kuma ikon Allah ya taka masa birki. Dan bai isa Allah ya ce ya yi niyyar abu ya kaddara shi kuma ya ce zai hana. Dole sai an samu sanadi wanda zai gaza kuma shi Allah subhanahu wataala ya zartar da abin da ya niyya din. Amma nake cewa amma bi ni'imati rabbika fa haddith.
To kuma ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema.
08054137080, 08054137080, 08035552958, 08035552958.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله.